Kawai suka shigo cikin gari da halbe-halbe, suka shiga cikin ainihi gidanmu.
Cikin garin Yankuzo kenan.
Uwayena.
Cikin garin Yankuzo kenan.
Cikin garin Yankuzo, inda uwayena mata suke da kowa, suka shigo gidan suka yi ta halbe-halbe, da ƙarshe suka sa ma ainihi hwada ta wuta. Kana suka hito waje suka yi ta halbe mai kan uwa da wabi, kowa ya shige. Ina mai tabbatar maka, a yanzu cikin garin Yankuzo mutane kowa ya shige cikin gidajen su kaɗai ke bi santoci, suna balla shagunan mutane, suna kwashe kaya, suna ƙona shago. Kuma ina son in tabbatar maka, su waɗannan 'yan ta'adda su ne waɗanda suka kashe mahaifina. Sun sani, na sani, su suka kashe shi. Kana magana da Alhaji Babangida Hamza Kogo, uban ƙasar 'Yan Kuzo.
Alhaji Babangida Hamza, a taƙaice yau ana magana Talata ɗin nan, menene ya faru a wannan yanki naku na 'Yan Kuzo?
To, abin da ya faru, ni dai da safe ina nan sai aka ce mani ga ina Tsafe, da ni ina Tsafe zaune, bana 'Yan Kuzo saboda matsalar ta yi kamari. Ina Tsafe sai aka ce mani ga sojoji can sun wuce za su tafi 'Yan Kuzo. So bayan sun je 'Yan Kuzo, sun tsallaka sun je can ainihi inda su ainihi 'yan ta'addan suke da gidajensu nan gindin dutse. Sun je can sun ɗau lokaci, ina jin ko ban dai san abubuwan da suka yi ba, su sojoji suka dawo. Suna dawowa suka dawo ta cikin garin 'Yan Kuzo, suka biyo hanyar su suka dawo Tsafe. Ai suna baro 'Yan Kuzo, 'yan ta'addan nan kawai suka shigo cikin gari da halbe-halbe, suka shiga cikin ainihi gidanmu.
Cikin garin 'Yan Kuzo kenan.
Uwayena.
Cikin garin 'Yan Kuzo kenan.
Cikin garin 'Yan Kuzo, inda uwaye na mata suke da kowa, suka shigo gidan suka yi ta halbe-halbe, da ƙarshe suka sa ma ainihi hwada ta wuta.
Ta nan 'Yan Kuzo.
Ta nan 'Yan Kuzo. Aka kira ni aka ce ga abin da ke faruwa, na ce to su ma waɗanda ke cikin gidan da ƙannena su ƙoƙari dai su fita. Kana suka hito waje suka yi ta halbi mai kan uwa da wabi, kowa ya shige. Ina mai tabbatar maka, a yanzu cikin garin 'Yan Kuzo mutane kowa ya shige cikin gidajen su kaɗai ke bi santoci, suna balla shagunan mutane, suna kwashe kaya, suna ƙona shago. Yanzu magana da ake.
Yanzu magana da muke haka wajen ana magana wajen ƙarfe 3 kenan na yammacin Talata.
Kwarai da gaske, yanzu haka su kaɗai ke yawo cikin garin 'Yan Kuzo, santa santa, kowa ya shige cikin gida.
Amma misali kila bayanin da ka samu, an samu adadin kila ko mutanen da suka raunata ko ma wataƙila suka halaka?
Eh, tsakani da Allah to ban ji dai wanda suka halba ba ko suka yi ma wani rauni a yanzu dai magana da muke da kai, gaskiyar magana.
Amma dama can hakan ta taɓa faruwa a cikin garin 'Yan Kuzo ko kuwa dai?
Wato akwai wata matsala, ka gane, mu saboda closeness ɗinsu da ba ko ƙasan mu suke ba. Kawai kara ce suke zo suka tare wajen mu. Duk abin da ya faru da an masa abu sai su ɗauka mu mutanen cikin garin 'Yan Kuzo mu ke sawa ana yi musu, musamman ma ni, musamman ni. Dan na taɓa barowa sun jirgi ya taɓa zuwa ya je wa bam, zan fito suka zo suka kada ma ni, suka ke da nafin ɗina wata kusan 5 da ya wuce. Tun daga wannan ranar ni ban ƙara kuma zuwa Kuzo. Kuma ina son in tabbatar maka, su waɗannan 'yan ta'adda su ne waɗanda suka kashe mahaifina. Sun sani, na sani, su suka kashe shi. Ba wai ɓoye yake ba, sun sani, na sani.
Amma dama wasu ana magana cewa kamar dama wasu daga cikinsu asalin su ma 'yan nan garin ne suka bijire suka fita suka bar garin.
A ba 'yan nan gari, 'yan nan garin waɗanda suke suna nan ba su je ko ina ba, waɗanda ke huɗa da su suna nan suke aiki suke masu komi, amma su Fulanin dama mu baƙi ne, zowa suka da kakanninsu ko da suka zo farkon zuwan su ma mu kakanmu wanda ya kakan bai ma yadda su zauna nan bayan garinmu ba, sai suka komo nan hayan gulbi. Ba ko ƙasar mu suke ba, suna ƙasar ƙetare tamu, ba wai suna ine maka niyan, ba wai suna ward ɗinmu ba ne ba, suna 'yan ward ne, ba wai 'yan Kuzo ward suke ba. Amma duk hidimomin su saboda mun yi su zama kusa, ko da yaushe suna na 'Yan Kuzo, kuma dukkan su ina gaya maka wallahi kusan ba wanda bai da gida 'Yan Kuzo.
Yanzu misali su sojojin da ka samu labarin sun hita daga nan Tsafe sun je can gurin aiki, samame ne suka kai suka gudanar da aikin su a can?
To, samame ne, aiki ne, dan na sami shi, na same su, na yi magana, na ce to kuya aka yi haka? Bai kamata a ce an je yawon ba kuma kun baro gari, ya kamata a ce an aje wasu, domin dole ni na san wani abin sai ya faru. Ba mamaki ga sun yi nasara, tunda kaga tunda in ba jin zafi ba dan me za ku shigo cikin gari? Ina ruwan mutanen gari da ku, bayan duk wulakancin da kuke da tare da kuke mutane da cin amana da suke mutane, sai kuma kun zo kun halma mutanen gari akan mi mutanen gari suka yi maku? Kuma sojojin da suka yi maku mana.
Yanzu kana nihin wataƙila har tara an taɓa cin al'umma wannan yanki naku na 'Yan Kuzo su ba su
An taɓa ƙone ma shi Ado, an taɓa ƙone mai gida, sojoji suka zo suka ƙone mai gida, sai da yasa mutanen 'Yan Kuzo suka haɗa kuɗi suka gyara mai gidan shi. Kana duk ƙauyukan nan ba wanda ba su yi matara.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.